Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Malam Nasir Ado Musa, wanda yake a Bauchi, ɗaya daga cikin gwarazan da suke ƙoƙari a cikin wannan tafiya na raddi ga wayannan shubuhohi, shi yana cikin irin wannan raddodin, shi ma sai aka samu su baka daga bakinsa. Ya zo yana fassara bayanin Shehu a cikin diwani na cewa fama waladar rahmanu wa huwa aqwa.
Yanzu ya yadda cewa an samu subul da baka a janibinsa, ya yadda. Saboda haka shi yasa nake ce muku su mubtadansu da khabarinsu marfu'i ne na wani majaruri ne. Ina rantse muku da Allah, da wani ne ice ya samu subul da baka a haƙƙin annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ya tuba ya zo ya ce kuskure i, da yanzu suna nan suna yayatawa in ahli sunna ne cewa dole tun da dai ya shiga haƙƙin annabi sai an zartar mai da hukuncin kisa. Da ni suna nan suna yayatawa, da ni suna nan suna yayatawa. Sannan wannan manufar taku ta farko, mutum kun fahimci maganar da ya faɗa ba zagin annabi ba ne, kuka dage kuka cije kuna so dole sai kun tabbatar wa da duniya saboda hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, sai Allah ya jarrabe ku kuma sai kuka zo wani ku sai ya fada cikin wannan yanzu. To yanzu ma ga yadda za a yi, tunda dai kun ce kai da kanka ka yadda cewa isbil da baka yi, shin mutum isbil da baka a haƙƙin annabi shikenan ya tafi a banza, babu abin da zai faru? Kai muke tambaya ka ba da amsa. Kuma da wani ne kuke tuhumar su yayi sabal da baka a haƙƙin annabi, kuna ganin shikenan ya fito ya ce ya janye ta jayu, kun daina magana, musamman in kuna da saɓani da shi, kuna so sai kun biya wata buƙata a kan shi, haka za ku yi? Bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
Wa ubaiduhu, yana cewa Allah bai haihu ba, wa ubaiduhu, manzon Allah shine babban bawan Allah. Domin ubaidu ko da ta zo da tasgiri, to ma'anarta girmamawa ga annabi. Jama'a, kan mu manta sau nawa nan za mu karanta bal huwa nabiyyun ummiyun, mu ce annabi ne babban malami.
Ko da ta zo da ma'anar tasgiri, sai ce ma'anar ta girmamawa ga annabi. Malam Maɗatai, baka san cewa ba alfazu ne tun da shari'a ta ambace su. Shehu Ibrahim a ƙa'ida ya kamata ya lizinci alfazu na shari'a ne. Allah ya ambaci annabi da abdu tare da idafa guri 10 a ƙur'ani, sannan ya ambace shi da na kira guri ɗaya ce a ra'aitar ladhi yanha abdan idza salla. A zamanin manzon Allah ko wanda ake kira da Ubaidu, Ubaidu, Ubaidu. So shin ya halatta a shari'a yanzu a kira annabi da siga ta tasgiri amma ana nufin girmamawa? Tunda wannan kalmar zai iya ba da ma'ana guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Yadda Allah ya hana amfani sahabbai amfani da kalmar ra'ina, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna, saboda tana iya ɗaukan ma'ana mai kyau da mara kyau. To tunda kalmar ra'ina ubaidu tana iya ɗaukar tasgiri littahqiri, tana iya ɗaukar tasgiri litta'azim, dan me yasa shi Ibrahim bai kauce mata ba da ya zo amfani da ita haƙƙin annabi? Eh, me yasa? Allah ya faɗa a suratul Baqara cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A suratul Anfali ya ce in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani, tare da idafa. A suratul Isra'i ya ce subhanallazi asara bi abdihi. A suratul Kafi ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. A suratul Furqan ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. A suratul Zumar ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu. A suratul Najm ya ce fa auha ila abdihi ma auha. A suratul Hadidi ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. A suratul Jinn ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi. A suratul A'la ne ya ce ara'aita alladhi yanha, sai ya ce abdan, wanda wannan nakira din nakira ce litta'azib.
Wani irin babban bawa na Allah idan sallah, idan zai yi sallah. A hadisi manzon Allah ya sha faɗa ya ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasul. A ina ne tunda kalman tasgirin nan tana iya ɗauka littahaqiri litta'azimi? Ba ku san ƙa'ida ba cewa dukkan kalmar da take ɗaukar ma'ana guda biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, bai kamata amfani da ita a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Shi Shehu Ibrahim bai san wannan ƙa'idar ba, bai san wannan karatun ba.
Sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna min akbaril kaba'iri, yana daga cikin mafi girman zunubi an yal'anar rajulu walidaihi, shine mutum ya zagi iyayensa. Mafi girman laifi a ce a waye gari mutum ya zagi iyayensa. Ƙila ya Rasulullah, sai wani ya ce ya manzan Allah, wa kaifa yal'anu rajulu walidaihi? Ah, to ya za a mutum a ce ya zagi iyayensa? Zai yiwu a ce mutum ya iya zagi iyayensa? Suna mamaki, saboda ai ka san abu ne wanda yake da wahala kuma ba zai kama hankali ba a ce mutum ya riƙa zagin mahaifinsa ko mahaifiyarsa. To shine suke tambayar manzo Allah, ya za a yi to ma mutum ya riƙa zagin mahaifinsa? Ta ya za a yi hakan ya faru? Qala, sai annabi ya ce musu, yasubbu rajulu abar rajuli, yadda mutum ko ke zagin mahaifinsa shine fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu, shine wani ya zagi babanka kai ma ka zagi nashi. To zagin mahaifinsa da kai ko mahaifiyarsa ya nuna baka san darajar naka ba kaiwa, domin shi in ya tashi fanshewa me zai yi? Zai zagi naka ne. To wanda ko to kaga idan ya zage su, wa ya ja masa zagin? Kai ka ja masa zagin, to kaga zage su kenan. Ba Hausa ba Hausa yana cewa dan kuka mai jama uwar shi zagi. Saboda yanzu dai ka san wani idan ka zagi iyayensa, adalcin ƙarshe da zai maka shine ya zagi naka. Kaga ko in kana kallon iyayenka da daraja, to ba za ka so ka taɓa iyayen wasu ba, saboda kar a taɓa wa, kar a taɓa naka. To kenan idan aka waye gari ya zama da cewa mutum ya buɗe baki yana zagi iyayen wasu, kar ya sa tsammanin shi kuma iyayen shi za su sha. Kana zaune kai ma za ka ji an ɗura mana ka zagi. An bayyana abin da kyau? Kaga maganin matsalar, to ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye afkawa cikin mutuncin mutane saboda kai ma mutuncin ka ya tsira. Ka kiyaye zagin mutane saboda kai ma a waye gari kai ma ka kuɓuta. Jama'a an bayyana abin da kyau? To sai ake wayan gari ka zo ga mutane zage-zage tsakanin mutane, zai ga mutum ya tura ma uwar wani zagi. To yanzu shi da ya maka laifi ya kamata ka zaga ai, me laifin uwar shi? Wani ma ya tashi zagi sai ka ji ya ce baban baban babanka. Kaga kenan ya zagi baban shi, ya zagi kakan, ya zagi kakan kakan shi. To duk wayannan me laifin su? In shi ya maka laifi, to su kuma iyayensa laifin me suka yi? Za mu ban ji abin da kyau? Idan mutum ya zage ka, to abin da ma aka fi so kawar da kai. Da ya zagi iyayenka sai ka ce to ni ba zan zagi naka ba saboda na san darajar iyaye. Wannan sako ka bashi mai girma ko ba sako ba ne? Sako ne mai girma ka bashi. Sako ne mai girma ka bashi. Amma da ya zagi naka, da ya zagi iyayenka sai ka zagi iyayen shi, shikenan ya nuna duka biyu ba ku san darajar iyayenku ba. Yanzu da kuka, to yanzu nan da kuka tashi duk ba wanda ya zagi wani a cikin ku, duwa aka zaga? Iyayen ku ta zagi. Saboda ka zagi nashi, ya zagi naka, kaga dukan ku biyun ba wanda ya zagi wani, duk zagi akan waye kare? Akan iyayen. Kenan in ka zagi iyayen wani, wani ya rama akan iyayenka, iyayenka kuma zunubin da za a bayar na zagan wa iyayenka da ya kai makana da shi, dan kai ka ja musu zagin. Shi yasa yana daga cikin mutuntaka na kiyaye mutuncin rayuwa, kar ka jawo ma 'ya'yanka zagi, kar ka jawo kuma ma iyayenka zagi. To wannan shine cikan mutuncinka. Kar ka yi abin da za a zagi 'ya'yanka.
A ce ubansu ne kaza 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 din, ko ba haka ba? Sannan kar ka yi abin da za a zagi iyayenka, a ce wani tardi da iyayen da suka haife shi. Da ma ka zo cikin society na maka zo ga yadda abin yake. Ka ga wani zagin ba idan an yi shi, malam, wallahi maimaita shi ma aiki ne. Wani zagin idan an yi shi, kunne ma ba zai iya sauraron sa ba. Wallahi wannan ba ɗabi'u ne masu kyau ba. To duk wanda ya zagi iyayen wani, to ya zagi nashi ne. Allah ya kiyaye. Allah ka raba mu da zagi iyaye. Iyaye suna da matukan muhimmanci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa birru aba'akum tabarrakum abna'akum. Ku yi iyayenku biyayya, ƴaƴanku sai su muku biyayya. Wa iffu anin nisa, ku kame daga mata wasu, ta iffu nisa'ukum, su ma matan ku sai su kame. Jama'a, kun bayyana abin da kyau? Ku wa iyayenku biyayya, ƴaƴan da za su taso daga cikin ƴaƴanku sai su muku wa biyayya.